Waɗanda ake zargin an cafke su ne bisa zargin kama su da buga kuɗaɗen jabu da adadinsu ya kai sama da Naira biliyan 129. Wannan nasara da rundunar 'yan sanda ta samu na cikin ayyukan sumamen da ta yi a tsakanin makonni 2, wanda ciki akwai nasarar cafke mutane 62 bisa zarginsu da laifuffuka daban-daban.
Daga cikin nasarorin da muka samu, mun kama 'yan fashi da makami guda takwas, ɓarayin shanu guda 10, 'yan garkuwa da mutane guda uku, sannan akwai wata mace da muka kama da satar jariri. Akwai dilolin ƙwaya guda huɗu, ɓarayin adaidaita sahu mun samu guda shida, ɓarayin babura mun samu guda huɗu, sannan kuma 'yan damfara, musamman masu amfani da waɗannan kuɗaɗe na bogiya suna cutar mutane, wanda wannan kuɗin ya shiga kasuwa, Allah ne ya kiyaye, za a durƙusar da wato masu kasuwanci da yawa. Mun kama mutane guda huɗu, sannan kuma 'yan daba mun kama guda 22.
Haka kuma, rundunar 'yan sanda ta yi nasarar ƙwato wasu mutane 10 da ake ƙoƙarin safararsu da kuma wasu da aka yi garkuwa da su. Yayin wannan aiki, rundunar ta samu waɗannan masu laifi da kayayyaki kamar su baburan adaidaita sahu, babura masu ƙafa biyu, dabbobi 278, harsashin bindiga, wayoyin hannu da kuma miyagun ƙwayoyi da dama. Rundunar 'yan sanda ta jaddada aniyarta ta bayar da tsaron da ya kamata ga al'umma, musamman wannan lokaci na bukukuwan ƙarshen shekara, inda ta yi kira ga al'umma da su zamanto masu sanya ido a kan dukkan wani motsi da ba su yarda da shi ba, tare da sanar da hukumomin tsaro a kan lokaci. Elizabeth Sila Lamido, labaran NTA.